Zuciya. Ashe imani da tawakkali, dogaro ga Allah, da samun yaƙini da sakankancewa abubuwa ne waɗanda suke da alaƙa da zuciya, suke da alaƙa da ƙudurin zuci. Don haka yayin da mutum ya zama yana da dogaro da Allah, yana da tabbataccen yaƙini, yana kuma kyautatawa Allah subhanahu wa ta'ala zato, to wannan mutum zai yi nasara a rayuwarsa duniya da lahira. Wannan mutum ba zai rasa samun mafita ba daga kowace irin matsala, daga kowane irin ƙalubale da yake ganin yana tunkararsa a wannan duniya. Ga annabin Allah, ɗaya daga cikin annabawa, wato shine Annabi Musa alaihi salam. Mun san kissar Annabi Musa, mun san tarihinsa. Bayan Ubangiji ta'ala ya tura shi zuwa ga Fir'auna da mutanensa, Annabi Musa ya isar da saƙo da manzanci. Fir'auna ya yi girman kai, ya yi takabburanci, balma ya yi da'awar allantaka. Ƙarshe abin ya kai su ga cewa a zo a yi muƙabala. Aka zo aka yi muƙabala, Ubangiji ta'ala ya ba wa Annabi Musa nasara da shi da mutanensa. Ana cikin wannan yanayi sai Allah ta'ala ya yi wa Annabi Musa wahayi cewa ka yi tafiya a cikin dare da kai da bayina waɗanda suka yi imani tare da kai, domin akwai wani shiri da wani tanadi mummuna da Fir'auna yake shiryawa a kanku. Haka Annabi Musa ya yi biyayya ga mahaliccinsa, suka tashi a cikin dare suka fita, suka bar Misira, suka kama hanya domin gudu da rayukansu da imaninsu da mutuncinsu da addininsu. Domin Fir'auna ya yi alkawalin zai rinka kama su, yana sassoke su, yana tsire su, yana bankare su, irin yadda ka san ana yi wa kaza ko irin yadda ka san ana yi wa kwado. Ya ce zan ɗanɗana maku azaba mai muni. Suka ce duk abin da Fir'auna zai yi ya je ya yi, amma ba za su dawo zuwa ga kafirci ba bayan sun fahimci gaskiya. To ana cikin wannan tafiya, Fir'auna dama ya tura garuruwa a yo gayyata a samo mutane domin ya samu nasara da galaba akan Annabi Musa alaihi salam. Aka yo gayya ta musamman wadda ba taɓa yin irinta ba. Fir'auna ya yi shiri, ya fita ya bi Annabi Musa da shi da tawagarsa ta mayaƙa ta rundunoni na musamman. Annabi Musa yana cikin tafiya sai aka kai wani wurin da babu inda za su iya gudu domin sun kawo wajen da teku ce. Wace irin teku? Albaharul Ahmar, the Red Sea da kake jin ana faɗa. Annabi Musa suka yi cirko-cirko da shi da masu imani. Ana nan ana ta tunanin to ya za a yi, ta ina za a samu mafita, ta ya za a tsira? Sai kawai ga mutanen Fir'auna da Fir'auna sun bullo. Sai aka yi cicibus. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yayin da mutanen Annabi Musa suka yi ido huɗu da Fir'auna, yayin da mutanen da Fir'auna da mutanensa, yayin da wato ainihin Fir'auna da mutanensa su ma suka yi ido huɗu da mutanen Annabi Musa, sai mutanen Annabi Musa suka ce inna lamudrakuna, yau kam an ritsa da mu, yau kam tamu ta ƙare. Amma saboda yaƙini, saboda kyakkyawan zato da Annabi Musa yake da shi ga Ubangijinsa, sai ya ce kalla inna ma iya rabbi sayahdin. Ya ce a'a, wallahi ba a ritsa da mu ba, tamu ba ta ƙare ba, ina tare da Ubangijinmu kuma zai ba mu mafita. Wannan magana da Annabi Musa ya saboda yaƙini da yake da shi, nan take sai Allah ya bashi wahayi. Allah ya ce sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa cewa ka ɗauki sandar da take hannunka ka daki wannan teku ta Albahar Al-Ahmar. Yana dukan teku da sandarsa, Allah ya ce fanfalaka, sai teku ta dare. Fakana kullu firqin kaffawdil azim. Sai ga wannan teku ta zama kai ka ce wasu irin duwatsu ne, falalan dutse wanda yake an shimfiɗa shi mai tudu mai tsawo. Annabi Musa da shi da mutanensa suka bi suka wuce. Sai da Fir'auna ya kawo daidai inda dabba ta farko za ta fara shiga, su kuma su Annabi Musa sun kusa ƙara fita, sun kusa ƙarasa fita. Aka yi aka yi, taguwa ko ka ce dawakai suka ki shiga, sai Allah ya turo mala'ika Jibril akan taguwa, taguwar da su mutanen Fir'auna ba su ganinta, amma taganni ko ka ce wato dawakai ‘yan uwanta da kuma raƙuma suna ganinta. Sai ta shiga gaba, sai suka bi ta. Lokacin da suka gama shiga suka kai tsakiya, mutum na ƙarshe a cikin tawagar Annabi Musa ya fita daga teku, sai Allah ta'ala ya haɗa tekun da Fir'auna da duk mutanen da ke ciki. Ubangiji ta'ala ya gaya mana hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila Wa ana minal muslimin. Ubangiji ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya, har zuwa ƙarshen abin da Allah ya faɗa. Me yasa Annabi Musa ya samu mafitar da bai taɓa tsammani ba?